أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin buta ta ƙarau-ƙarau mai tsada, wadda yawanci a da zamanin da za ga idan mutane sun je Maka ko Madina ko wasu gurare da suke da alaƙa da Jaziratul Arab, za ga sun zo da irin wannan buta ce, za a ganta mai tsada. Ba wai dan a yi alwala ko sallah ba dai, yawanci ana sawo ta ne dan ado. Za a ganta kamar ta yi kama da gold ko kuma azurfa, za a ganta tana da kyau sosai. Ga abin da Shabul Gani Annabulsi ya fassara wannan mafarki na wannan buta wadda aka yi ta dan ado a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 296, babul kafi, babi da yake magana akan harfin kafi, yake cewa wannan buta mai tsada wadda ake yin ta domin ado, ganinta a cikin mafarki yana nuna haƙiƙa mutum zai samu ‘'ya'ya wanda zai farin ciki da su, zai samu zuri'a ta ƙwarai. Kuma wasu suka ce a'a, ilimi ne, wasu suka ce a'a, kiyayewa ne daga dukkan wani abu da zai kawo damuwa a rayuwa. Wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.